Wannan sabon bidiyo ne da ɗan ta'adda Bello Turji ya sake a daren jiya, wanda yake kirarin cewa sun yi ba ta kashi ne da sojojin Najeriya suka karɓi waɗannan motoci na yaƙi. Bari mu kalli bidiyon.
A ebi hetur kai, ebi hetur, ebi hetur ga mashin ɗinka.
Sunana Muhammadu Bello Turji a arewa maso yamma. Insha Allahu muna gode.
Kai, ebi hetur a toye.
Cikin fatin gali.
A ebi hetur a toye kai.
Ma'asabina insha Allahu. Sunana Muhammadu na wannan muna ma'araka a yankin ƙasar Zurmi.
Mu matsa, mu matsa, mu matsa. Kai, a ebo hetur ga mashin ɗin nan, ebo hetur.
Haska ga su nan, Bello Turji ya shiga kabila guda biyu. Ga su sojojin Najeriya, ku sani Bello Turji na zuwa kanku. Insha Allahu, in dai ba ku zo aka zauna lahiya ba, muna gaya maku da ku da malaman ku, qalilatin fatin galibatin ma'a sabirina. Insha Allahu muna tare da Allah, muna tare da
Kai, a ebi hetur a kunna masu wuta. A ebi hetur, a ebi hetur, a ebi hetur, a ebi hetur, ku ebo hetur. Ku ebo muna hetur, kai Buba. Kai kuma na ku ebo muna kaya, kai kuma na ku ebo muna kaya, ku koma nan ne ku yi tsaye. Wal jihad, kunkuru da uba ne, ƙarya ta ta ƙare. Mun ƙona shi, mun ƙona shi. Allahu akbar. Wal jihad, biiznillahi ta'ala. Allahu akbar. Allahu akbar. Da iznillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Da iznillahi ta'ala. A hasa mai wuta ka 'yan 17, a hasa mai wuta don Allah. Ku hasa mai wuta 'yan 17, ku hasa mai wuta. Wal jihad da iznillahi ta'ala. Allahu akbar. Ada Bello. Wal jihad. Allah ya azurta mu, ɗagutan Najeriya mun kai su. Allahu akbar. Wal jihad da iznillahi ta'ala. Allahu akbar. Ɗagutan Najeriya. Allah ya azurta mu. Allahu akbar. Allah ya azurta mu. Ɗagutan Najeriya. Ƙaryanku. Sai mun ka ƙarshenku. Allahu akbar.
Wannan shine bidiyo na ɗan ta'adda Bello Turji, kuma babu abin tozarci da abin takaici ma a cikin bidiyon kamar yadda 'yan ta'adda, 'yan iska, ɓarayi da aka ji suna Allahu Akbar, suna karanta wasu ayoyi wanda dai ba su iya karantawa ma daidai. Kaga kenan suna alaƙanta kansu da kamar suna wani abin kirki ne wanda Ubangiji ya umarce su da su yi. Wannan yana daga cikin abin da yake ƙara tozarta jama'a. Kana aikin ta'addanci, kana kashe mutane ba su ji ba su gani ba, kana fyaɗe wa mata, kana da duk wani nau'i na ta'addanci ka iya, amma kuma duk da haka ka zo kana kabbara, kana alaƙanta abubuwan da kake kamar wani umarni ne na Ubangiji kake cikawa. To Allah dai Ubangiji ya mana maganin su. To amma menene gaskiyar cewa sun yi yaƙi da sojojin Najeriya suka ƙwace ita wannan mota? Ofishin ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, Matawalle, ya fitar da sanarwa a game da halin da ake ciki da kuma wannan bidiyo da aka sake inda suka ƙaryata 'yan ta'addan, suka ce ko kaɗan babu ƙanshin gaskiya a wannan ikirari da 'yan ta'addan suke yi. Hasali ma motar ta kafe ne a laka da dare ya yi.
Kuma aka umarci sojojin da ke jikin wannan mota su bar wajen saboda gudun kar waɗannan 'yan ta'adda su kawo musu hari da dare. To daga baya da safiya sai waɗannan 'yan ta'adda suka zo suka ga mota a kafe a laka, sannan shine suka fara yin bidiyo suna murna da cewa kamar sun yaƙi na sojoji suka ƙwace ta. Sannan sanarwar ta ce a Bello Matawalle da hafsoshin sojojin Najeriya, sauran manya-manyan sojojin Najeriya, dukansu za su dira a yankin Sokoto, Zamfara, Kebbi domin yaƙi da wannan 'yan ta'adda. Ga dai abin da sanarwar take cewa. Sanarwar an yi mata take da cewa Matawalle da sauran hafsoshin tsaron Najeriya za su dira a yankin Sokoto domin kawar da 'yan bindiga a arewa maso yamma. Ƙaramin ministan tsaro Honorable Muhammad Bello Matawalle ya bayyana matuƙar damuwarsa game da ayyukan ta'addanci da ke faruwa a jihohin Sokoto, Zamfara, Katsina, jihar Kebbi da kuma sauran wurare makwabta. Sakamakon waɗannan munanan ayyuka na 'yan ta'adda, ministan ya ba da umarni wa hafsan soji da kuma sauran jagororin harkar tsaro da su dira a jihar Sokoto, Zamfara da Katsina a wani yunƙuri da gwamnatin tarayya take na tabbatar da cewa ta kawar da duk wani ayyuka na ta'addanci, garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa da duk wani aikin ta'addanci a wannan yanki. Wannan sabon yunƙuri alamu ne da ya nuna cewa gwamnatin tarayya da gaske take domin tabbatar da dawowar zaman lafiya a wannan yanki. A yankin arewa maso yamma, wannan jami'ai za su tabbatar da cewa tabbas Bello Turji da sauran 'yan ta'adda a wannan yanki an tabbatar an kawar da su, an kawo ƙarshen su. Sanarwar ta ce waɗannan 'yan ta'addan suna yaɗa wani bidiyoyi na motan sojojin Najeriya wacce ta maƙale a laka a wannan yanki a cikin dare. Sakamakon haka sai aka umarci sojojin da ke waɗannan mota da su bar gurin saboda gudun kar waɗannan 'yan ta'adda su kai musu hari. Ta ce daga bisani sai waɗannan 'yan ta'adda sai suka je wajen wannan mota da ta kafe a laka, sai suka fara ɗaukan bidiyo suna murna da nufin cewa wai su suka ƙwace. Ta ce wannan al'amari kuma ya faru ne a ƙauyen Kwashafawa da ke ƙaramar hukumar Zurmi a jihar ta Zamfara. Sanarwar ta ce wannan abu ne wanda ba za mu yarda da shi ba, musamman yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake ba da duk wata goyon baya da gudummawa jami'an sojojin Najeriya. Sanarwar ta ci gaba da cewa gwamnatin tarayya tana matuƙar kaɗuwa da yanayin harkar tsaro da ya taɓarɓare musamman a yankin arewa maso yamma. Sai ta ce a shirye muke da mu ɗau dukkan wani matakin da ya dace mu ɗauka domin tabbatar da cewa mun kawar da waɗannan ɓata gari, sannan kuma zaman lafiya ya dawo cikin al'umma. Ta ce ai lokacin waɗannan 'yan ta'adda ya riga ya ƙare. Saboda haka za a ci gaba da gudanar da operations domin tabbatar da an gurgunta duk wata mafaka da suke maƙalewa. Sanarwar ta ƙara da cewa Matawalle ya ƙara nanata cewa lallai jami'an sojoji su tabbatar sun dira a wannan yanki domin kawar da waɗannan ɓata gari 'yan ta'adda daga yankin arewa maso yamma. Sannan kuma kasancewarsa a wajen shi ma zai ƙara ƙarfafawa waɗannan sojoji gwiwa. Sa'annan Matawallen ya sake cewa ya tabbatar wa mutane da ke jihohin Sokoto, Katsina, Zamfara, Kebbi da ma duk sauran jihohin da ke yankin arewa maso yamma da cewa ba za su bar wani abu da ya rage na 'yan ta'adda ba, sai sun kawar da duk wani ɗan ta'adda da yake ta'addanci a wannan yanki gaba ɗaya. Ya ce zan kasance a wurin tare da ni da hafsoshin sojoji da zakakuran sojojinmu domin tabbatar da cewa sai mun kawar da duk wani ɗan ta'adda, babu wani ɗan ta'addan da za mu bar shi. Daga ƙarshe sanarwar ta ce Bello Matawalle ya buƙaci al'ummomin da ke yankin wannan jihohi na Zamfara, Katsina, Kebbi da su kasance a ankare, sannan su ba da haɗin gwiwa, su ba da haɗin kai wa sauran jami'ai domin tabbatar da nasara akan wannan yaƙi da aka sa a gaba. Wannan ita ce abin da sanarwar ta ƙunsa. To kuma menene da ya faru? Muna fatan Allah Ubangiji ya sa wannan karan da gaske su gwamnati suke yi, za su shiga waɗannan dazuka domin magance waɗannan 'yan ta'adda da suka hana kowa zaman lafiya a wannan yanki na arewa maso yamma.